Yau ne aka ƙaddamar da wasan buɗewa na gasar ƙwallon ƙafa ta Tinubu Ƙauran Gwandu Unity Cup a garin Gulumbe da ke ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya, inda aka sami halartar manyan baƙi da dama. A zantawarsa da manema labarai, kwamishinan harkokin musamman na jihar Kebbi, Honorable Zayyanu Aleru, ya halarci taron kuma ya bayar da gudunmawar kuɗi ta ₦400,000 ga 'yan tawagar ƙwallon da suka yi nasarar zama zakaru na ɗaya, na biyu da kuma na uku.
Mun zo nan ne domin mu shaidi ko kuma mu ga yadda za a kaddamar da buga wannan ƙwallo da za a yi ta Gulumbe Ƙaura Unity Cup, wanda takwarana ya sa a wannan gari naku na Gulumbe, kuma gari mai albarka. Ina so in ɗan yi announcing wani abu wanda yake kila zai ƙara motivating naku domin a yi abin da ya kamata. Ba lallai na lokacin da za a buga final zan kila ina nan ba. Eh, ina nan kuma insha Allah zan zo. Amma dai kafin lokacin na so in tabbatar muku cewa duk team ɗin da ya zo na ɗai, wanda ya zo na ɗai, bayan kyautar da wanda ya sa abin zai yi, ni zan ba shi kyauta 150,000. Kuma zan ba shi 100,000. Wanda ya na uku kuma zan ba shi 50,000.
Shugaban taron, Honorable Abubakar Aminu Gulumbe, wanda ke wakiltar mazaɓar Birnin Kebbi ta Kudu a zauren majalisar jihar Kebbi, ya samu wakilcin Abdulbaki Gulumbe a wurin gasar ta ƙwallon da aka soma.
Na zo nan domin wakiltar chairman of the occasion na wannan wasa da Honorable Zayyanu Gulumbe ya shirya domin haɗin kan matasa. A Honorable Babangida Gulumbe, ɗan majalisa na Kebbi South, ya samu isa Zuru domin gabatar da ta'aziyyar Sarkin Zuru da Allah ya macikawa. Ba don haka ba ga yana nan tare da mu. Kasancewar wannan uzuri ya kama shi ya je Zuru, ya ce ni in zo in wakilce shi domin ganin cewa an karrama wannan abun da shi wannan matashin ya yi ƙoƙarin haɗawa domin haɗin kan matasanmu da kuma kawo abubuwan ci gaba ga jam'iyyarmu mai albarka, jam'iyyar APC, domin ci gaban jiha da ƙasa baki ɗaya.
Haka kuma Mustapha Bello Shalla ya gabatar da jawabi a wajen, inda ya yi kira ga matasa da su ci gaba da nuna kishin ƙasa ta hanyar shiga irin waɗannan gasa masu nuni da haɗin kai da kuma zumunta.
Mun zo mu kalla ko mu saurara mu ga abin da wani yaro matashi, ko in ce wani matashi, wannan Zayyanu Gulumbe Authority na garin Gulumbe, da ya azama matasa na garin Gulumbe wasan sada zumunci ta ƙwallon ƙafa, wanda yake kuma ita wasan ƙwallon ƙafa dama abu ne wanda babu abin da ka haɗa kan matasa da sada zumunta irin ƙwallon ƙafa. Ko babu komai, ƙwallon ƙafa ko ba za a ba komai ba, idan ka yi ta akwai abin da bature ka ce ma physical fitness ko in ce exercise. Idan kana wasa ka motsa jiki, kana ƙara samun lafiyarka. Balle Allah ɗauka wasan ma, duk wanda shiga wannan wasan zai samu abin da zai je da shi gida. Kuma mai girma shi Honorable Gulumbe ya wannan abun ne saboda ƙarfafa matasa ƙwarin gwiwa na garin Gulumbe bisa ga da ƙoƙarin da mai girma gwamna ke yi da Nasiru Isa Ƙauran Gwandu, shi da mai girma shugaban ƙasarmu suke yi da sauran mutanen irin su Sanata Atiku Bagudu, irin su ita mata mai girma gwamna Dr. Nafisa Hassan Idris, suna ƙoƙari wajen ganin cewa matasa sun haɗa kai sun zama tsintsiya guda maɗaurin ki ɗaya.
A ƙarshe, Honorable Zayyanu Gulumbe ya yi godiya ga mahalarta taron tare da jaddada ƙudurinsa na ci gaba da kawo irin waɗannan gasar domin ƙarfafa zumunci da haɗin kai a tsakanin matasan yankin da ma jiha baki ɗaya.
Wannan wasa wadda na aza domin haɗin kai da matasanmu, wadda sunan wasa Tinubu Ƙaura Unity Cup Competition a garin Gulumbe. Wannan wasa na azata ne, na yi tunani in azata domin taimakon da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ke yi ga matasa. To ni ma matsayina na matasa ni ce bari in bada tawa gudunmuwa domin ƙara ƙarfafawa da haɗin kai na matasa na wannan yanki namu da jiha da kuma ƙasa baki. Ina kira ga 'yan wasa da su yi wasa cikin tsanaki, kuma dama wasa aza tana domin haɗin kai, a yi haƙuri da juna, a ba juna haɗin kai, abin da ya kamata a yi a yi.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.